Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ali wa ashabi wa sallim. Allura ta tono garma. Babban malamin Izala ko kuma shugaban ƙungiyar Izala Kaduna gaba ɗaya, Sheikh Bala Lau, ya yi wani magana game da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda maganan nan ta jawo matasan malaman ɗariƙa sun fara yi masa rubdugun ruwan hujjoji sakamakon maganganun da ya faɗa, wanda suka tabbatar da duniya cewa duk maganganun da ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. Sheikh Bala Lau ya fito ya yi wasu maganganu a yayin da suke gabatar da wa'azin ƙasa na Izala a garin Bauchi, inda ya wasu maganganu wanda insha Allahu za a sa muku maganganun da ya yi a ji abin da ya faɗa, sannan kuma ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙa, Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, zai ba shi amsa.
Shugaban Izala na jihar Kaduna da kewaye, ko kuma na ainihin ɓangaren jihar Kaduna, mai suna Bala Lau. Bala Lau, ina so in shaida maka, wallahi azimi mu dai 'yan ɗariƙu ba mu ɗauke ka a matsayin malami ba. Ba ma mu ba, 'yan uwanka 'yan Izala ma ba su ɗauke ka a matsayin malami ba. Wallahi suna ma kallon su a banza suke kallon ka. Wanda mun banda ci da addini baka da aiki. Da ka tsaya ɓangaren ci da addinin ka, kai fa babu wata shi'ar, babu wata alama da take nuna Bala Lau kai malami ne. Babu wannan alaman. Girman ka ya riga ya zube a wurin shugabannin Najeriya, girman ka ya riga ya zube a wurin mutanen Najeriya. Kai irin alaman nan ta malamai ma babu. Mahaifinka ba malami ba, mahaifiyarka ba malama ba, kakanka ba malami ba, kai ma ɗin kuma ga ka ba malami ba. Amma abin tausayi wai sai ka rinka fitowa da sunan malinta kana riƙe lasifika kana magana. Bala Lau, wallahi kana bani tausayi, tausayi kake bani Bala Lau, tausayi kake bani. Wallahi duniya duk sanda ka fito kai magana ana ganin ka a matsayin maciyi da addini, ana ganin ka a matsayin ƙasar gumin jahili, amma ka fito wai kai za ka yi magana da sunan kai malami ne, wai har da sunan shugaba. Shi sa gashi shugabancin ma da kai da ƴan uwanka Izala sai faɗa kuke yi, da kai da Yahaya Jingir. Yahaya Jingir yana ganin shine shugaban Izala, kai kana ganin kai ne shugaban Izala. Yusuf Sambo Rigachikun yana ganin shine shugaban Izala. To dan gara gara su waɗannan ma gara gara ma Yusuf Sambo Rigachikun dukkan ku ya bi ku ilimi. Dan gara gara shi da kai din da shi wancan tsohon mai son girman tsiya Yahaya Jingir, wallahi baƙaƙen typical jajayen jahilai ne. Baƙaƙen jahilai ne, wallahi jahilai ne, wallahi Bala Lau jahili ne kai. Kuma wallahi ko duniya ta shaida kai jahili ne. Wallahi Yahaya Jingir ma jahili, dan gara gara shi Malam Yusuf Sambo Rigachikun, dan gara gara. Dan gara gara shi yana da dan bishi na ilimi, amma shi ba wani malamin ba ne. Sai dai san duniya da san girma da hubbur riyasati da ya muku yawa. Yan uwa, bari sanya muku abin da wannan asurgumin bakin jahili da ake kira Bala Lau, shugaban Izala ta ɓangaren shiyar jihar Kaduna, ku ji abin da yake faɗa, sai ko mu zo mu mai raddi, raddi na ilimi kuma.
Wane ne a gaba? Sai ce kun daure min kai, wai kansa ya daure. A jihar Adamawa, jihata, ana da wani shiri a rediyo irin yadda Alpha Radio kenan. Can rediyon akan kira waya a yi tambaya irin lokacin maulidi ko wani lokaci. Sai aka tambayi wani ɗan ɗariƙa, aka ce mishi da Shehu Tijjani ko da Shehu Ibrahim Inyass da manzon Allah wane ne a gaba? Sai ce kun ɗaure min kai, wai kansa ya ɗaure. Shin da Ibrahim Inyas da manzon Allah kana ga wane ne? Ya ce wai to lalle shi yanzu bai san wane ne gaba ba. Aka ce to shikenan, da a baka dama ka tafi Makka ka je ka yi aikin haji da kuma ka tafi Kaulaha, wanne ne ka zaba? Ya ce wannan ma ban san wanne ne ba. Saboda haka ya ku yan uwa, ya kamata ku gane cewa al'amarin ya kai wato kowa ana iya gane shi. Hausawa sun ce kowane tsuntsu Yana kukan gidansu ne. Yanzu idan ahalin suna suka tsaya suna magana, wa'azi da karantarwa tsakani da Allah, da ka ji qala Allahu qala Rasulullah, Allah ya ce, annabi ya ce. Amma in sufaye suka tsaya suna magana, sai labarin mafarki. Ai shehu wani yayi mafarki, an yi gari, an yi kaza, an yi kaza, da aka samu kaza, wani wali yi kaza. Har malam Kabiru Gombe na bamu labari, wai wani shehi ma da ya je ga jama'a irin wannan, an kasu kashi biyu. Yayi falala, yayi falala, sai ce daga nan zuwa nan na gafarta muku, na ba ku aljanna. Wayannan kuma kai haƙuri sai shekara mai zuwa. Shi yake raba aljanna kenan ko? Sai nan suna ƙoƙarin su dawo, sai ana ce.
To alhamdulillah, kun ji daga bakin wannan shugaba na Izala Balalau, wanda ina tabbatar muku da cewa wallahi duniya ta shaida cewa ba malami ba ne, kuma yana ba mutane tausayi. Shi kanshi ya san cewa da yawa daga cikin mutanen duniya suna mai kallo a matsayin ba malami ba ne, jahili ne. Shi yanzu bayanin da yake ka karanta ka ku nuna mana aya da ya karanta ko hadisi. Har ya gama wannan bayanin ba aya babu hadisi. To Balalau, bari mu shaida maka, bari mu ƙara gaya maka cewa Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ko ƙumbar kafar manzon Allah bai kai ba. Ƙumbar kafar annabi, ƙumbar tafin manzon Allah Shehu Ibrahim bai kai ba. Kai asuwakin annabi Shehu Ibrahim ya ce ni ban kai ba, ballantana har ma wani ya ce hawan ɗalibin Shehu Ibrahim ya ga cewa wai da ba zai iya bambanta tsakanin Shehu Ibrahim da annabi wa ya fi wani ba. Kuma wannan ɗalibin in hakan ma ya tabbata to jahili ne, ai ba ɗan Tijjaniya ba ne, ba hujja ba ne a Tijjaniya. Shi ko Shehu Ibrahim burinsa annabi. Shi kan Shehu Ibrahim ba shi da abin da ya kai mai manzon Allah. Bari ka ji ma abin da Shehu Ibrahim yake cewa: falau kuntu na'alan lin nabi latammali muradi wa illa fasadiqul mulaifu. Shehu Ibrahim ya ce falau kuntu na'alam, da zan zama takalmi lin nabi na annabi, latammali muradi, wallahi da muradi na ya cika, da na gode ma Allah in zama takalmin annabi. Kai ba haka ba, fasadiqul mulaifu, ko kuma in zama takalmin Abubakar Sadiqun nan mai tausasawa. Wannan ƙarya ce da ƙirƙiran ƙarya wai dan ku ga kun busar da hasken ɗariƙar Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To bari mu in nuna muku al'umma, bari in nuna muku. Sannan akan maganan zuwa Kaulaha da kan maganan zuwa Madina, shi kanshi Shehu Ibrahim yana faɗa a cikin diwani, fa man kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu, sai ya ce fa inni qad jitu, fa inni ji'tu amada zahira za'ira. Shehu Ibrahim ya ce wallahi tallahi duk wanda zai kama hanya ya tafi Madina ko ya tafi Maka ya tafi ziyaran wani wanda ba annabi ba, to ni ku sani ba wanda zan ziyara, fa inni jitu amada za'ira, ni wurin annabi Muhammad zan je ziyara. Ba inda Shehu Ibrahim ko kuma almajirin Shehu Ibrahim suka fifita Kaulaha akan Madina, ko masallacin Shehu Ibrahim da yayi wanda yake kama da masallacin manzon Allah saboda soyayya ne, kwaikwayo ne. Yanzu wanda yake son dan wasan ƙwallon ƙafa Messi sai ya sa rigar Messi, wanda yake son Ronaldinho sai ya sa rigar Ronaldinho, wanda yake son dan wasan Hausa Adam A Zango sai ya sa kaya ya kwalliya irin na Adam A Zango ko ya rinka sa waƙoƙin Adam A Zango. Wanda yake son Annabi Muhammadu sai ya gidansa ko masallacinsa irin na Annabi Muhammadu. Soyayya ce, soyayya ce, ba wani abu ba. To saboda haka yanzu duniya za ta shaida wai da mu da ku su waye suka bibita malamansa akan annabi. Yan uwa, bari in sanya muku wani bidiyo na ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah wanda aka tambaye shi shin Ibn Taymiyyah na kuskure, ya ce wallahi bai taɓa ganin kuskuren Ibn Taymiyyah ba. Sai aka tambaye to annabi na kuskure, ya ce eh annabi na kuskure. To a nan waye bibita wani akan annabi? Shin Shehu Ibrahim da almajiran Shehu Ibrahim su suka bibita wani akan annabi, ko kuma almajiran Ibn Taymiyyah su suka fifita ainihin Ibn Taymiyyah akan annabi? Sun fifita Ibn Taymiyyah akan annabi, shine annabin su. Wallahi tallahi irin su Balalau tun daga kan Abdul Wahhab zuwa kan irin wa'annan su Balalau, wallahi tallahi sun fi ganin girman Ibn Taymiyyah akan manzon Allah. Bari sanya muku kuji, bari sanya muku kuji.
فأنا عندما أقول أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم معصوم، نعم النبي صلى الله عليه وسلم معصوم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن الله عز وجل. أما في بقية الأمور فالرسول يخطئ ويحصل منه النسيان ويحصل منه الخطأ، إنما أنا بشر مثلكم يوحى.
جزاك الخير. نفس هذا الموضوع، نفس هذا الكلام رفض.
Kun ji abin da ya ce? Ya ce eh, kamar yadda ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ma'asumi ne, eh annabi Muhammad ma'asumi ne. Amma duk da manzon Allah ma'asumi ne, To annabi yana yin kuskure kuma annabi yana mantuwa. Wannan ba ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah ne, su ne shugabannin su Balalau. Ya yadda annabi ma'asumi ne. Me ma'anan ma'asumi? Wanda baya sabo. Amma kuma ya zo ce annabi na kuskure, to ya kawo mana kuskuren annabi. Annabin da Allah yake cewa, annabin da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna fatana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara. Malaman tafsiri suka ce alkalamu bin nabi wal muradu bihi ummatuhu. Ana magana da annabi ne amma mu ake nufi, saboda annabi nabiyun karimun ma asa qattu rabbahu. Annabi mai karamci ne, bai taba saba ma Allah ba. Kuma babu wanda ya isa a cikin su ya kawo kuskuren annabin, amma suna kuskurantar da manzon Allah. To kun ji a nan matakin ya ce annabi yana kuskure sannan annabi na mantuwa. To bari mu ji kuma a tambaye shi akan Ibn Taymiyyah. Zai ce Ibn Taymiyyah baya kuskure. Haka zai
في الشيخ ابن تيمية ورفضته في الشيخ محمد بن عبد الوهاب، رفضت أنه يخطئون، قلت بل فهمنا لهم هو الخاطئ. أنت الآن تؤكد ما قلته أنا.
أنا لا أحيد عما قلته سابقا يا أستاذ عمار. أنا إذا قلت كلاما أقف عنده ولا أتعداه وأعترف به وأقر.
وأنا أشهد لك، وأنا أشهد لك بذلك.
أنا لما قلت نعم، أحسنت، بارك الله.
حلو. إذا ابن تيمية لا يخطئ والنبي الأكرم يخطئ.
يا أستاذ عمار، يا أستاذ، أنتم فهمتوني بطريق خطأ.
يلا.
أنا لما أن النبي يخطئ الفهم أنا أقول لك عصمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن ربه.
صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم. أي. قبلنا.
أما في بقية الحياة الأخرى فهو يخطئ صلى الله عليه وسلم وهو بشر، والقرآن أثبت له البشرية، قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
طيب. هذه فهمناها، هذه فهمناها فضيلة الشيخ. وابن تيمية، وابن تيمية،
طيب. ابن تيمية لما يأتي ويتكلم في كتبه أو يتكلم ابن عبد الله في كتبه، إنما هم يتكلمون عن رسول الله فيما يبلغه رسول الله عن ربه.
يعني ما يخطئ، يعني ما يخطئ.
فأين الخطأ في ابن تيمية وابن عبد الوهاب عندما يأتون في حديث رسول الله ويتكلمون عنه أو يذكرون عن القرآنية؟
جميل. جميل.
فأين الخطأ؟
جميل. طيب ما يخطئ. طيب في فتاوى، خليك من المنقولات، في فتاوى يخطئ أو لا؟
حتى في فتاوى لما تلاحظ فتاوى قال قال رسول الله قال الله، يعني كلها معضدة بالأدلة.
يعني
فكيف تريد مني أن أخطئ رجل وأنا قرأت كتبه ولم ألاحظ إلا أنه يستدل بالوحيين الكتاب والسنة، وأيضا هو بلغ مرتبة الاجتهاد فهو مجتهد، وأيضا لو كان أراد أن يكون له مذهب لكان له مذهبا، لكنه أصبح مذهبه حنبليا وكان ينقد حتى هذا المذهب وما يأتي فيه من اختلافات.
فضيلة الشيخ، فضيلة الشيخ، يعني إذا احترمنا عقول الناس واحترمنا أنفسنا أيضا، معلش خلي أختلف معك شويتين.
أما
أنت تتكلم عن فتوى، يعني فتوى يعني اجتهاد، يعني استنباط، فهمه من الرواية، فهمه من الحديث، وتقول لي ما يخطئ.
يا أستاذ عمار، أين الخطأ في ابن تيمية؟
حياك الله.
ابن تيمية،
فرق بين ابن تيمية والألباني يا شيخ، هذا شيخ الإسلام ابن
طيب
ابن تيمية له أكثر،
تيمية، يعني شيخ الإسلام.
خلاص راح نرجع عليك، راح نرجع عليك، استنى شوية شوية.
له أكثر من 400 فتوى في قتل المسلم، يعني يستتاب وإلا يقتل، يستتاب وإلا يقتل. إذا وضعت هذه في مكتبته وبحثت عنها، يعني هناك باحث عدهم 420.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ƴan uwa kun ji wannan balaraban gashi ya zo ya tabbatar da cewa annabi Muhammadu na kuskure, annabi Muhammadu na mantuwa, amma ku ga yadda ake ta ja'in ja da shi akan shi bai yadda ba Ibn Taymiyyah na kuskure. Ya duba duk littattafan Ibn Taymiyyah bai ga inda Ibn Taymiyyah ya kuskure ba. Abinda Ibn Taymiyyah yake yi, qala Allahu qala Rasul, sai ijtihadi, sai isar da saƙon addini, amma cikin littattafan Ibn Taymiyyah babu kuskure kwata kwata. Abin da ya faɗa kenan. Ya tabbatar da annabi na kuskure. To saboda haka Balalau shugaban Izala, kaga gashi ku ne kuke fifita Ibn Taymiyyah akan annabi. Shehu Ibrahim mutum ne zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure, mun faɗa haka, amma gashi malamin ku ya tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah baya kuskure, amma annabi Muhammadu na kuskure. Gashi wannan shine mun nuna muku wallahi ba sa son annabi Muhammadu. Yan uwa bari in ƙara maimaita muku kalaman shi wannan shugaban Izala da ake kira Balalau, ku ji ainihin abin da ya faɗa saboda mu ƙara dawowa kan maganan, mu ƙara dawowa kan maganan, mu ƙara mai tataccen raddi akan wannan shirme nashi da shiriri ta. Bari mu ƙara maimaita muku ku.
A jihar Adamawa, jihata, ana da wani shiri a rediyo irin yadda Alpha Radio kenan. Can rediyo akan kira waya a yi tambaya irin lokacin maulidi ko wani lokaci. Sai aka tambayi wani ɗan ɗariƙa, aka ce mishi da Shehu Tijjani ko da Shehu Ibrahim Inyas da manzon Allah wane ne a gaba? Sai ce kun ɗaure min kai, wai kansa ya ɗaure. Shin Da Ibrahim Inyass da manzon Allah kana ga wane ne? Ya ce wai to lalle shi yanzu bai san wane ne gaba ba. Aka ce to shikenan, da a baka dama ka tafi Makka ka je ka yi aikin haji da kuma ka tafi Kaulaha, wanne ne ka zaba? Ya ce wannan ma ban san wanne ne ba. Saboda haka ya ku yan uwa, ya kamata ku gane cewa al'amarin ya kai wato kowa ana iya gane shi. Hausawa sun ce kowane tsuntsu yana kukan gidansu ne. Yanzu idan ahalus suna suka tsaya suna magana wa'azi da karantarwa tsakani da Allah, da ka ji qala Allahu qala Rasulullah, Allah ya ce annabi ya ce. Amma in sufaye suka tsaya suna magana sai labarin mafarki, ai shehu wani yayi mafarki, an yi gari, an yi kaza, an yi kaza, da aka samu kaza, wani wali yayi kaza. Har malam Kabiru Gombe na bamu labari wai wani shehi ma da ya je ga jama'a irin wannan an kasu kashi biyu, yayi falala yayi falala, sai ce daga nan zuwa nan na gafarta muku, na ba ku aljanna, wayannan kuma ku yi haƙuri sai shekara mai zuwa. Shi yake raba aljanna kenan ko? Sai nan suna ƙoƙarin su dawo, sai ana ce
To Balalau, idan ana magana mafarki, ga wannan littafin cike yake da bayani akan mafarki, ko malamin ku ya rubuta wannan littafin shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya. A cikin mafarkin ma har ya yadda ya aminta cewa ana an so sako daga wurin mutumin da yake lahira, mutumin da yake cikin ainihin kabari, zaka iya an so sako a wurin shi, ya faɗa maka wani abu na gaibin Allah, ya faɗa maka wani abu da ke faruwa a duniya, ya faɗa maka wani abu da bari in karanta ka gani. Wannan littafin Ar-Ruhu littafi ne na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, babban ɗalibin Ibn Taymiyyah, cike yake da labarin mafarki. In ana maganar labaran mafarki ga suna cikin littafin malaman ku na ƙarya ma, maganganu na ƙarya na ƙarya. Jahili baka karatu, bari in karanta maka kaji wannan littafin. Ka je ka duba cikin littafin Ar-Ruhu na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, zaka ga inda ya kawo nawaridir ru'ya Abi Muhammad at-Ta'ayishi. Qala Ali bin Abi Talib al-Qayrawani, Ali dan Abu Talib al-Qayrawani ya ce al-Abid mai bautan nan, wa ma hadisu Umairu haza, hadisin Umairu wannan bai kasance ba, wastikrajuhul mali, da fitar da dukiya da yake yi fil manam bil manam a cikin bacci, bi ajab, da ainihin ban mamaki. Shi a wannan Abu Muhammad at-Ta'ayishi yana da wani irin karama, yana da wani irin ainihin surkulle da siddabaru da yake iya a cikin bacci zai fitan maka da dukiya, ma'ana kuɗi. Irin kadaman na gaya muku su ne farkon 'yan damfara masu buga kuɗi ba. Ibn Taymiyyah babban ɗan damfara ne, ya kawo a cikin littafinsa wannan Majmu'ul Fatawa, har ma ya ba da labari cewa ya yadda akwai wasu aljanu da zaka iya sawa, misali idan EFCC sun riƙe maka kuɗi ko kuma sun tsare maka gida, akwai kuɗinka a ciki, to zaka iya sa aljanu su ainihin ɗebo wannan kuɗin. EFCC na tsare da gidanka, aljanun su kwashe su kawo maka kuɗin inda ainihin kake. To bari sake kunna, an ce ba a ji. To idan ana ji a ce mun ana ji. Yanzu ana ji? A sa min yatsin ana ji, wani ya ce ba a ji. Na'am. In EFCC sun tsare maka ƙofar gida, sun tare maka kuɗi, za ka iya sa aljanu su kwaso. Shine farkon ɗan damfara. Ibn Taymiyyah shi ya koyar da aikin damfara. Sannan a cikin wannan littafin shi kuma Abu Muhammad At-Ta'ayishi, Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya babban ɗalibin Ibn Taymiyyah ya ba da labari, ya ce shi kuma a cikin bacci ma yake wata irin siddabar ya rinka fitar da kuɗi. To sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa wa ma hadisu Umairu haza, hadisin labarin Umairu wannan ba shine wastikrajuhul mali da fitar da kuɗin da yake yi bil manami a bacci bi a'ajab, ba shine abin mamaki ba, mimma kana inda na fiye da abin da muka gani. Ya kai Balalau jahili, ka ji ga mafarki a cikin littafin ku cike yake da bayani akan mafarki, tatsuniyoyi. Wa ma shahadnahu, ba shine abin mamaki ba kaman abin da ke wurin mu, abin da muka gani fi asarna a zamanin mu, bi madinatina a cikin birnin mu, min Abi Muhammad, abin mamaki abin al'ajabi da muka gani a wurin Abu Muhammad at-Ta'ayishi. Wa kana rajulan salihan, ya kasance mutum ne na ƙwarai, mashahuran bi ru'yatil amwati, shi ya shahara da ganin matattu na cikin kabari. Bayan mutum ya mutu yana cikin kabari, shi yana duniya yana ganin sa. Gashi nan tatsuniya a cikin littafin ku. Wasu alihim anil ga'ibati, kuma ya shahara idan mutum ya mutu Ana bin shi bashi ko an bashi ajiya, ya ajiye ba a san inda aka ajiye ba, masu ajiyan sun zo an san ajiyan sai aka ce ya mutu. To shi wannan mutumin shi zai tambaye na cikin kabari, zai tambaye shi, zai ga wanda ya mutu a cikin kabari ya tambaye shi, gashi a cikin littafin ku tatsuniya mafarki. Idan ya gan shi sai ya gaya mai cewa wuri kaza na aje kaza, wuri kaza na aje kaza, sai a ɗauka a ba masu abin, gashi a cikin littafin ku. Eh, shine wasu alihim anil ga'ibati, abubuwan da suke fake zai tambaye su ina ka aje. Wa naqalahu zalika ila ahlihim, sai ya ɗauki abin ya kai shi zuwa ma'abota abin, wa qarabatihim, da makusanta abin, hatta ishtahara bi zalika, har sai da ya shahara da haka. Wa qad kasura minhum, ya yawaita daga gare shi. Fakana almar'u yatihim, mutane mutum yana zuwa wajen wannan mutumi, fayashku ilayya, kai mai kuka, anna hamimahu qad mata, lallai makusancin shi ya mutu, min gairi wasiyatin, bai yi wasiya ba. Walahu malun, yana da dukiya, la yuhta da makanuhu, amma ba a san inda ya aje dukiyar ba. Mutum ya mutu a kabari, wannan malamin idan ka zo ka ce mai wallahi ina da dan uwa ya mutu, amma ya bar gona a Abuja, ya bar wata a ainihin Kano, amma ba mu san inda gonakin suke ba, amma ya gaya mana yana da su. To shi wannan malamin su Ibn Taymiya, kai malamin su Balalau, to shi zai ga wannan mutumin a cikin kabarinsa ya gaya maka inda wannan ajiyar take, gashi a cikin littafin ku. Maƙaryata, kurafa da bokaye, ana maganan bokaye, Ibn Taymiya babban boka, ana maganan boka Ibn Qayyim al-Jawziya, ga kalamai na mafarki, ga kalamai na bokanci a cikin littafin ku. Fa ya'udduhu kaira, sai ya masa ainihin bishara da alkhairi. Wa yad'u Allah ta'ala fi lailatihi, a wannan daren sai wannan bawan Allah ya roƙi Allah. Fa yutara alahul mayyit, sai a nuna masa wannan mataccen almausubu wanda aka siffanta. Fa yas'aluhu anil amri, sai ya tambaye shi, ah, wane da Allah an ce kana da gona a Abuja, kana da ita a Kano, da Allah ina ne wurin, ka faɗa min domin iyalanka suna so su je su gani su ɗauka su siyar. Fa yukbiruhu bihi, sai ya ba da labari ce eh tana wuri kaza, tana wuri kaza, tana wuri kaza, ga ta a cikin littafin ku, gashi a cikin littafin ku. Kuma kai Balalau in banda kai kasir gumin bakin jahili ne, Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda bai kai takalmin manzon Allah ba, Shehu Ibrahim bai kai aswakin manzon Allah ba, Shehu Ibrahim bai kai koda ainihin hular manzon Allah ba. Bari ka ji abin da Shehu Ibrahim yake faɗa: hawal mustafal mukutari kala da mudmari wa kulli wa juz'i fa wa sirri wa mazhari. Yace hawal mustafal mukutari, kaga soyayyen manzon Allah zababban Allah nan, kala da mudmari ita ce ta cakuɗu da zuciyata, wa kulli annabi shine kulliyata, wa juz'i annabi shine juz'iyata, fa wa sirri annabi shine sirrina, wa mazhari annabi shine mabayyana abin da yake bayyane. Iza da adaul badari, kai duk lokacin da hasken wata ya haskaka sai ya tuna min annabi Muhammad, miltu li zikrihi, sai in karkata in ta ambatan manzon Allah, wa azkuruhu, ila ambatan manzon Allah, fi kulli mar'an, a cikin dukkan wani abin gani, wa manzari, da abin dubawa. In dai na ga wani abin gani mai kyau kawai sai in ji na ambata manzon Allah, in na ga wani abin dubawa mai kyau sai in ji na ambata manzon Allah. Wa azkuruhu, ina ambatan manzon Allah indal agani, lokacin da wani mawaki ke waƙa yana yaban wani abu, ni kuma sai in ji waƙa tana min yaban Muhammadin Rasulillahi. Wa izhaza wa izhala mazaqun, lokacin da wani abu mai daɗi, na sa naman kaza ko na sa nono ko na sa laban ko na sa wani abu mai daɗi, wannan daɗin yana tuna min da daɗin soyayyar manzon Allah. Fawa umri, na rantse da ubangijin rayuwata, mazaki ni annabi shine abin daɗi na, wa muskiri annabi shine duk wani abu da nake sha ya sa ni in yi maye, shine annabi Muhammadu. In kana so ka ji na fita daga hayyaci na, to ka ambaci annabi Muhammadu. A gaba za ka ji yana cewa walastu ara mustahsanan, ni barhamu wallahi ban taba ganin wani abu mai kyau ba, gaira wajihil mudassiri, in ba gaira wajihihi, in ba fuskan annabi Muhammadu ba, ba wani abu mai kyau. Falaisa jamalun, ya ce babu wani abu mai kyau gairu jamali wajihil mudassiri, ba tare da kyan mai lulluɓa da bargo ba, shine annabi Muhammadu. Kai bari ka ji Balalau, annabi Muhammadu, Shehu Ibrahim wallahi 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 masoyin annabi ne. Shehu Ibrahim bai kai kumban takalmin manzon Allah ba. Shehu Ibrahim bai kai ainihin ko ainihin bai kai ainihin ko gashin idan manzon Allah, wallahi wallahi Shehu Ibrahim bai kai ba. Shehu Ibrahim kaji bawan Allah ne, masoyin manzon Allah ne na gaske. Bari ka ji abin da yake cewa: walaita rasulullahi kana musa iran, ina ma manzon Allah ya zama mai hurawa, mai hura wuta, naran wuta, li barhama, ya hurawa barhama kulla mas'ari, dukkan hurawa, ya hura wuta ya ce in shiga. Barhama ya ce wallahi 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 zai shiga. Sai ya ce walaiti ya kasib ɗaini, Walaiti akuna al-yawma turbata na'alihi, ya ce ina ma yau in zama kasan da takalmin annabi ya taka. Turbata na'alihi, in zama kasan takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yace walaiti akuna al-yawma shurbata, walaiti akuna al-yawma turbata na'alihi, ina ma in zama kasan da takalmin manzon Allah ya taka. Walaiti arakul lil aminil mubashshari, ina ma in zama aswakin manzon Allah, aswakin annabi. Shehu Ibrahim bai kai makamin ma aswakin annabi ba, ne ma yake zama makamin aswakin annabi. Har kuke kamanta Shehu Ibrahim da cewa wani ma har yana bai iya bambanta tsakanin Shehu Ibrahim da annabi wanne yafi wani. Wannan ƙarya ne. Shehu Ibrahim bai taɓa faɗan haka ba. Kai cewa yake ma walaitiya kasib ɗaini idilaini fawqahu, ni Ibrahimu saboda ƙaunata da annabi ina ma in zama kaman Hassan da Husaini masu daidaituwa a saman manzon Allah idan yana sallah. Walaitiya kasiddiqi, ina ma in zama kaman Abubakar Siddiq. Walaiti ka Ja'fari, ina ma in zama kaman Ja'far Dayyar. Walaiti ya yawman kuntu shurbata ma'ihi, ina ma in zama shan ruwan manzon Allah kwara ɗaya, kurɓar ruwan manzon Allah kwara ɗaya. Wa hamila kasin, ina ma in zama mai riƙe kofi lil bashiril munawwari na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji Shehu Ibrahim Allah ya kara masa yadda yana cewa kai Shehu Ibrahim masoyin annabi ne. Balalau ka ji kunya. Wallahi tallahi Shehu Ibrahim bai taba gama kanshi da manzon Allah ba. Hasali so yake yi ya zama wani abu ma na manzon Allah, ba wai ya kai makamin manzon Allah ba. Saboda haka in ana maganan wanda yake ake fifita shi zuwa makamin manzon Allah, to babu kaman Ibn Taymiyyah. Yanzu ka duba wannan littafin, gashi al-uqud durriya ne, jahili balalau, gashi al-uqud durriya gashi a cikin littafin ku. Wannan littafin barnan da take cikin littafin nan, wallahi da wannan littafin wallahi gara Bible. Shirka da kafirci da ke cikin wannan littafin al-uqud durriya sun ba Ibn Taymiyyah matsayin Allah. Kai sun ce kar a je a ziyarci manzon Allah, annabi bai kai a ziyarce shi ba, amma a wannan littafin sun ce a je a ziyarci Ibn Taymiyyah. Ka duba shafi na 515, if in marrata bi qasiyuna ala sara fihi dariqul alimil mutafarridi. If ka tsaya in marrata bi qasiyuna, in ka zo qasiyuna ala sara akwai turbaya, an gane ko, fihi darikun akwai kabarin ali al'alimi masanin Allah nan da almutafarridi duk duniya shi kadai ne. Sun hana aje a ziyarci manzon Allah, amma gashi a cikin littafin in ka je kal'a makabartar da Ibn Taymiyyah yake kwance, to kar ka wuce, wallahi sai ka je ka ziyarce shi. Gashi wanda kuma Ibn Taymiyyah duk wanda kaga ya shiryu, Ibn Taymiyyah da shiriyar Ibn Taymiyyah ne ya shiryu. Matal imamul alimul habrul lazi bihudahu alimu kulli qaumin yahtadi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ji matsayin da aka bashi, matsayin annabi. Matal Imamu, shugaba ya mutu, al'alimu masanin Allah, alhabarul lazi wanda yake gogaggen malamin nan, kogin nan a cikin ilimi, wanda bihudahu da shiriyar Ibn Taymiyyah ne, alimi kulli qaumin malamin kowane mutane, ya hatadi ya shiri, ya zama mai shiriyuwa. Ba da shiriyar manzon Allah ba, ba da shiriyan Allah ba, da shiriyan Ibn Taymiyyah. Dan Allah ku ji, wannan ba kafirci ba ne. Matsayin Ibn Taymiyyah a wurin su yafi matsayin Annabi Muhammadu. Bari ku ji, in ka duba shafi na 512 zaka ji inda yake cewa ya dullu turabul qabri man ja'a za'iran ilaihi bi dibin fihi ya baqu nadduhu. Idan ka je ka ziyarci kabarin Ibn Taymiyyah, to kabarin Ibn Taymiyyah ma zai maka wata irin kyauta gwaggwaba. Zaka ji kabarin na kanshi wani turaren da babu turare mai tashi irinsa. To kabarin Ibn Taymiyyah shi zai maka kyauta. Kabarin Ibn Taymiyyah, kabarin Ibn Taymiyyah gashi nan a cikin littafin ku. A cikin littafin ku. Saboda haka wallahi wallahi duk wanda ya zo wurin Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah na azurta shi. Bashirun basharun yubashiru bilgina man ja'ahu. Ibn Taymiyyah mutum ne wanda yake yin bishara ga ainihin dukiya, wadata. Duk wanda ya zo wajen shi, Ibn Taymiyyah zai mai bishara da wadata da dukiya. Gashi a cikin littafin ku, shirka. Shirka ya hamilal a'ba'i an mustabsirin ya kashi falgumma an mustanjiri, ya hamilal a'ba an mustabsirin ya kashi kaji ya kashi falgumma, ya me yayi bakin ciki. Dan Allah wake yayi bakin ciki in ba Allah ba? To gashi sun ba Ibn Taymiyyah siffan Allah, ya kashi balgumma, ya me yayi bakin ciki, an mustanjidi ga mai neman ɗauki, ga mai neman taimako. Ibn Taymiyyah shi kiyawa, ya ɗari da shubahati an mutaraddidin, ya dabi albaqati an mustarbidi, ya mai kora shubha ga wanda yake cikin kai kawo taraddudi, ya dabi albaqati, ya mai tunkuɗa dukkan wata damuwa, an mustarbidi ga mutumin da yake cikin muguwar damuwa. Ibn Taymiyyah shi ke yaye mai, shi ke fitar da shi, ba Allah ba, ba Allah ba. Gashi a cikin littafin ku, gashi shirka da kafirci.
A cikin littafin nan har cewa suka yi Ibn Taymiya ya ga Allah, wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahata mabun bi ainil basirati. Ya Ibn Taymiya, wa ayanta mawjudan, kaga Allah, ta'ala sifatuhu, wanda sifofinsa suka ɗaukaka, wa shahata mahbuban, kaga manzon Allah, bi ainil basirati, da idanu na basira. Sannan Ibn Taymiya dan giya ne, gashi da hannun suka rubuta sharifta bi kasil arifina mudamatan haqiqatu min sir ainil haqiqati. Sharifta mudamatan, ka sha giya. Ibn Taymiya dan giya ne. Sharifta bi, kuka ga rubuta da hannunku, gashi Ibn Taymiya dan giya ne, gashi a cikin littafin sun rubuta mashayi ne. Dama haka ya mutu bai aure ba, gauro ne. Ko manzo Allah ya ce shirarukum uzzabukum, matsiyatan ku su ne gauraye, gauraye. To Ibn Taymiya har ya koma ga Allah bai da da, bai da mata. Eh, har ya koma ga Allah. Sunnan annabi kai aure ya fi ka wallafa littafan duniyan nan. Sunnan annabi ya fi kai wani wallafe wallafe. Ya tsaya wallafe wallafen littattafan da cikin su yawanci abu daga cikin su ra'ayin Yahudawa ne. To gashi sun ce Ibn Taymiya dan giya ne. Sharifta bi kasil arifina mudamatan, sharifta mudamatan, kasha giya. Eh, bi kasil arifina, da kofi na masana, haqiqatu, wanda haqiqan wannan giyan min sirri ainil haqiqati, daga sirrin ainihin haqiqa ne. Ibn Taymiya dan haqiqa ne, mashayin giya ne. Gashi na cikin littafin ku, gashi ba ni na rubuta ba, ka duba shafi na 533. Almajiran Ibn Taymiya sun ce Ibn Taymiya dan giya ne, ya sha giya. Sharifta bi kasil arifina mudamatan, in an ce mudamatan a larabci ai alkham. Sharifta kamaran Ibn Taymiya, ka sha giya. Gashi a cikin littafin ku, gashi a cikin. Saboda kan ana magana ku matsalan ku karatun turmi da kai da Kabiru kuma kuka yi irin wannan karatun turmin, babu bincike, babu karatu, babu fasaha, babu balaga, babu a ciki. Ga wani ba kan matan sarki da ido da ta gani. Saboda haka zan dakata a nan, amma yanzu zan dawo insha Allahu rabbi, zan kuma yi karatu akan wani bawan Allah da ake ce ma dan gaske, dan uwanmu ne, dan Tijjaniya, amma waɗansu sun ɗan ja hankalin shi sun kore shi daga failar Shehu Ibrahim. To dan uwanmu ne, ba raddi za mu yi a gare shi ba, za mu nusantar da shi martabar Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim masoyin manzo Allah ne, domin ana tare duk mutumin da ke cikin mu za mu nuna mai hali na dattaku da girma, za mu nuna mai in ya dan samu kuskure za mu dan za mu mai nasiha insha Allah. Yanzu karatunmu da zai biyo ba tare da bata lokaci ba, za mu yi nasiha da sako zuwa ga dan gaske, amma wannan sako ne zuwa ga Balalau. Gashi ka yi karatu na minti bai fi minti 2 3 ba, gashi ka sha raddi na minti 30. Saboda haka muna nan muna jiran ku. Kwangilan da kuka ɗauko wurin Yahudawa lokacin da ba social media kuna cin karen ku ba babbaka, kuna yaɗawa a inda kuka ga dama. Yanzu kuma muna nan kuna yi muna kallo muna kuma sauraro, raddi zai ta biyo baya kuma mu ta nuna jahilcin ku. In kun fito da abu kwala ɗaya sai mun fito da guda 10. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a yayin da ya an ji yacca ya mayarwa da shugaban ƙungiyar Izala Kaduna Sheikh Balalau raddi, inda ya mayar masa da martani sakamakon maganganun da Sheikh Balalau ya fito ya yi a kan 'yan ɗariƙa, kamar yacca Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya danna bidiyon maganganunsa kuma aka ji ya faɗa. An ji irin yacce ya mayar masa da martani tare da nuna wa duniya cewa fa duk abubuwan da yake faɗi ba gaskiya ba ne ba, yana yi wa 'yan ɗariƙa ƙage ne da sharri. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, babu wanda a Shehu Ibrahim yake so a duniya gaba ɗaya kaf kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ji hujjoji duk da Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya kawo. Allah ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. A ci gaba da kasancewa a tashar Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.